Wannan shi ne labarin da yake trending a Afirka da ma wajen Afirka baki ɗaya. Mutanen da suka dinga tagging ina akan wannan labarin suna da yawa. Har sai da naga cewa a halin yanzu ana zargin ɗaya daga cikin matan fa da kashe kanta saboda ganin da cewa asirinta ya tono. Maybe akwai darasin koyo a cikin labarin. A farko shi wannan mutum sunan shi Baltasar Engonga ko Ngogo ne, nan ban iya faɗa sunan ba, ku gyara mu a comment section. Babban jami'in gwamnati ne a ƙasar Equatorial Guinea. Baltasar Engonga Director General ne na National Investigation Agency. Kamar ka ce ne shugaban hukumar EFCC na Najeriya. Makamanci haka, to sai ake zargin shi da wadaƙa da wasu maƙudan kuɗaɗe. To garin bincike ana so a kama shi da laifin wadaƙa da kuɗaɗen mutane. Kwatsam sai aka ci karo da yayi recording ɗin yadda yake lalata da matan mutane sama da videos sama da 400. A cikin matan har da matan manyan-manyan shugabanni a ƙasar. Kuma kenan allura ta tono garma. Da yawa daga cikin matan ma an ce ma'aikatan ofis ɗinsa ne ka gansu nan a ciki, allegedly. Wannan kaɗan daga cikin list ɗin matan da ake zargi yayi wadaƙa da su. Ciki har da matar ƙanin shi, matar uncle ɗin shi. Cikin matan har da matar attorney general fa da kuma 'yar gidan director general ta kuma na 'yan sanda na ƙasar baki ɗaya. To cin karo da videos ɗin nan sama da 400 ne fa yasa aka yi suspending ɗin shi da kuma sauran matan da aka ga videos a cikin wannan wajen. Sannan kuma gwamnatin ƙasar Equatorial Guinea ta fara saka kamarori a duka ofisoshin ma'aikatan gwamnati. Tare da kullum nake ba wa mutane shi, kada ki yadda ki recording kanki ko kai recording ɗinka ka tura wani ko ki tura wata. Ba ma iyaka wannan ba, kada ki yadda wani ya recording ɗinki ko kuma wata ya recording ɗinka. Idan zaki tambayi shawara ta, wallahi ko mijin da kika aura kada ki yadda ya recording ɗinku. A ƙarshe dai ba gogewa suke. Wannan mutumin ya haura shekara 54. Kai, a ta ƙarshe dai ruwa a cokali ya ishi mai hankali wanka. Allah ya shirya mu baki ɗaya da sa mu dace.